Barka da zuwa tashar Auta Novel TV. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. To masu sauraro, za mu ci gaba da littafin mai suna Dr. Muhsin kashi na uku. Ganin wani mugun juyi da ta yi, hakan ya saka doguwar rigar jikinta yakicewa side ɗaya, inda santala-santalan fararen cinyoyinta suka bayyana ras akan idon Muhsin. Cikin kasala ya dafa kanshi yana juyawa zuwa falo, ganin har yanzu ba kowa, ya nufi firij ɗin Kaka don ɗauko hura. Cikin sa'a kuwa ya samu. Jin yadda hurar tayi sanyi ƙarar ya saka shi ƙara sauke ajiyar zuciya, dan shi mutum ne mai son hura. Hakan yasa yake jin daɗin zaman Daura. Sai da ya gyara zaman shi sosai saman kujera kafin ya fara kurɓar ta, har wani lumshe ido yake yi saboda garɗin ta. Siyama kuwa ta ƙasan idonta ta ga ficewar Muhsin daga ɗakin, da sauri ta tashi zaune tana gintse dariyar da take cinta, don tunda ta ji motsin shigowar shi ta farka. A ranta tace, "Kai ne mai ƙaryar iskanci, tunda ka yarda na gano lakonka to ka shiga uku, sai na rama duk wulaƙancin da kake yi min ta wannan hanyar." Tana saukowa daga kan bed ɗin, murmushi ta ƙara yi a fili ta furta, "Amma fa na tsorata da ganin wannan abun. Cap, wallahi matar shi kam ta shiga uku, dan da tayi mai laifi da ita zai rinƙa hukunta ta." Riƙe haɓarta tayi tana mamakin girmanta da tsayi daidai. Ta kawo bakin ƙofar taɓa kanta da tayi jin alamar babu ɗankwali yasa tayi saurin hayewa bed ɗin ta ɗauko shi. Da haka dai tayi wanka bayan ta saka ma ƙofar ɗakin key gudun kada ya ƙara dawowa. Har ya ƙarasa shanye hurar babu alamun dawowar Kaka, don haka ya wuce part ɗin shi saboda yadda ya ji idon shi na rufewa alamar yana jin bacci. Yana shiga ya saka ma ƙofar key, ya cire rigar jikin shi tare da saka wayar shi a flight mode yayi kwanciyar shi. Sosai Siyama tayi kwalliya, ta bi duk ilahirin jikinta ta feshe da turare da wasu humra masu ƙamshin daɗi. Wardrobe ɗin Kaka ta ɗaga side ɗaya duk kayanta ne, don Siyama bata zama guri ɗaya. Hakan yasa duk gidan da ta san tana zuwa ta zauna to akwai kayanta a wurin, saboda idan ta je bayan ta gama shiryawa cikin doguwar riga ta atamfa mai ratsin green da black a jiki, ta kashe ɗaurin ɗankwali a gaban goshi, bata wani sha wahala ba don daman kanta a kwance yake. Ƙara gyara shi tayi, ta manta takalminta a ɗakin Ya Faruk, don haka ta saka wani flat tare da ƙaramin mayafinta ta fice zuwa part ɗin Mama, inda nan ne asalin wurin zaman su. Tunda ta fito Ya Faruk ya hango ta ta wardrobe falon shi, sosai yake kallon yadda yarinyar take taku cike da natsuwa. Shi kam yayi imani da Allah kaf estate ɗin nan yarinyar nan ta fi su kyau da cikar halitta, duk da kasancewar ta ƙarama, wadda ba kowa zai fahimci hakan ba sai wanda ya san sirrin mace. Sosai Siyama take juya hips kamar ta san ana kallon ta, hakan bai hana ganin yadda ƙugunta yake juyawa ba ta cikin doguwar rigar da aka yi ma ɗinkin rafa. Jinta take yi cikin nishaɗi, amma da zarar ta tuna da abinda ta gani ɗazu sai ta ji gabanta ya wani bada sautin ras, har sai ta dafe saitin zuciyarta da hannu kafin ta ji sauƙi. Da wannan tunanin ta tura ƙofar falon. Yadda take zato hakan ce ta kasance, reras ta riske su a falon, musamman ƴan matan, sai samari guda biyu, sauran ga dukkan alamu sun fice cikin gari. A hankali tayi sallama tana ƙara nufa ciki. Wasu daga ciki suka amsa, wasun su ko kallon ta ba su yi ba, musamman Amira da Bahijja. Sosai suke jin haushin yarinyar ganin yadda kowa yake bata kulawa, more especially Ya Faruk. Duk duniya idan zai kawo wani abu to na Siyama ne, koda yana son abun to zai bar mata. Shi ko kallon ƴan mata bata yi ba sai gaishe da su da ya Jabir da zai tayi. Jin cikinta ya murɗe alamar yana buƙatar abinci yasa ta nufi kicin. Bayan ta aje mayafinta kan kujera, haka suma ba wanda ya kula ta. Sauran doyar da ta gani cikin kula ta juye ta cikin ƙaramin plate, sai tea da ta haɗa ta dawo cikin falon. Zaman dirshan tayi abinta saman kafet kusa da Ya Jabir ta fara ci, sai da ta kusan cinyewa Jabir ya ce, "Oh ni Jabiru, yanzu diye ina kallon ki zaki cinye, ko bismillah ba zaki yi man ba ko? Ok, na fahimta, kin fi son Ya Faruk akan ni saboda shi ya ce zai saka ki a jami'a. To daga yau mun ɓata, nima ba zan ƙara kawo miki chocolate ba." Yana ƙoƙarin yin dariya dan ya san Siyama da chocolate sai Allah.
Ai kuwa tana jin haka tayi saurin dawowa gaban shi da plate ɗin doyar tana murmushi har dimple ɗinta yana lotsawa. "Sorry ya Jabir, in dai doya ne gashi na baka duka ma, ka dafa su Anty Sakina su ji kanmu. Kada fa su Anty Sakina su ji kanmu, za su yi mana dariya fa." Tana tura plate ɗin gaban shi sosai ta ba su Zaid dariya ganin yadda lokaci ɗaya ta ruɗe da ta ji zancen chocolate. Cikin dariya Jabir ya ce, "Sorry dear, da wasa nake miki. Maza ki ƙarasa cinyewa, kin ga rana ta fara yi, ko sai yanzu kike yin breakfast?" Ita ma kallon shi tayi tana murmushi a zuciyarta tana cewa, "Ai na yi ƙoƙari ma da na samu damar cin abinci saboda tsabar tashin hankalin da na fuskanta." Kamar an mintsine ta suka ga ta koma kicin da sauri ɗauke da plate ɗin haɗe da cup, duk suka bi ta da kallo. Jim kaɗan ta dawo, mayafinta kawai ta figa ta fice daga gidan da gudu, ba wanda ya hana ta sai Jabir da yayi ta dariya don ya fahimci me zata yi tunda ta gudu gidan Uncle Yusuf zata koma, kuma ba zata dawo ba har sai sojanta ya tafi. Kusan duk sati haka take yi, yau ma abin da ya fahimta tsautsayi ne ya rutsa da ita, dan bata san Muhsin yayi sakkon zuwa da wuri ba. A ƙa'ida kowane weekend sai ƙarfe 10 yake shigowa Katsina. Sosai Jabir ya sha dariya dan tun ɗazu ya fahimci Muhsin shi ya sumar da ita. Ga dukkan alamu kuma ko me yayi mata to ya tsorata ta har ya saka ta suma. Fitowa yayi dan ya bi bayan ta, amma ɓat yarinyar ta ɓace mai, ya san tuni ta shige gidan Uncle Yusuf. Shi ma juyawa yayi zuwa part ɗin Faruk, za su ƙara tattaunawa akan family meeting ɗin da za a gudanar a cikin ƙarshen watan nan. Dama ana yi duk bayan wata 3, inda ake hidima sosai tare don ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Anty Hajara matar Uncle Yusuf tana kicin don ɗora girkin rana. Ta ji ana ta faman danna doorbell ba ƙaƙƙautawa. Cikin sauri ta aje kayan miyar ta da take gyarawa ta nufi bakin ƙofa. Tana buɗewa burum Siyama ta faɗa cikin falon tana faman haki kamar wadda aka biyo da gudu. "A'a, ke lafiya haka ko wani ya biyo ki?" Ita dai bata tsaya bata amsa ba sai da ta zube saman kujera kafin ta ce, "Anty, wani ɗan duniya ne ya biyo ni, wai ya ce sai ya cinye ni." Ƙara gyara kwanciyarta tayi kafin ta cigaba da cewa, "Yauwa, don Allah anty, idan mutum ya ce zai cinye ka me yake nufi ne?" Sosai Anty Hajara ta kalle ta jin abin da ta ce, "Yo banda ke da abinki Siyama, ai sai idan mutum maye ne shine zai cinye ka, amma idan ba haka ba ta ya za a yi mutum ya ci mutum?" Tana wucewa jikin fridge again Siyama ta ƙara cewa, "A'a anty, ba maye ba ne, kawai wani ne wai ya ce sai ya cinye ni dan ya ga karyar iskanci na." Tana runtse idonta don ita maganar ta tsaya mata a ranta. Gashi har yanzu hoton wannan abun ya ƙi gogewa daga zuciyarta. "Subhanallahi," cewar Anty Hajara daidai ta miƙo mata ruwan sanyi a cup. Bata ce komai ba ta amsa, sai da ta shanye tas kafin ta mayar da kanta jikin kujera tana cire ɗankwalin kanta. Ita ma Anty Hajara bata ƙara ce mata komai ba, ta juya zuwa kicin ta ci gaba da aikinta, amma a zuciyarta nazarin maganganun yarinyar take yi, domin wannan magana ce mai girma da sarƙaƙiya. To ko ma waye, tabbas yana da wata manufa akan yarinyar, amma a hankali a hankali zata tambaye ta don gano gaskiyar al'amari. Sudan. A daidai wannan lokacin ƙarfe 1 agogon Najeriya, Sudan kuwa ƙarfe 2 daidai. Babbar masarautar Sarki Abdulkarim ta yi tsit, sai sauran hadimai da suke ta ayyukansu. Kasancewar ranar ba aiki yasa sarki zama a sashen shi sai bayan sun dawo daga masallacin sallar azahar ya wuce side ɗin mahaifiyarsu. Jin saƙon da ƙanwar tashi Ummi ta aiko na cewar jikin mahaifiyar tasu ya motsa bayan isowar family doctor ɗinsu. Ya dube ta tare da rubuta magunguna ya tafi, shi yasa yanzu ya nufi part ɗin don ƙara ganin jikin nata. A falo ya riski ƙanwar tashi abin ƙaunar shi, bayan yayi sallama har ƙasa ta duƙa tana kwasar gaisuwa, don akwai girmamawa mai ƙarfi tsakanin shi da ƙanwar tashi. Ta ɗauke shi tamkar mahaifinsu, hakan yasa a kullum burin Sarki Abdulkarim shine yaga ya faranta musu rai ita da iyalinta da mahaifiyarsu, don su kaɗai suka rage mai, idan ya kalle su yake jin daɗi. Bayan sun gaisa sosai ya ƙura mata ido ganin yadda idonta yayi jawur alamar tayi kuka. Zama yayi bisa kujera yana duban ta, a cikin taushin harshe ya kira sunanta da yaren Larabci ya fara magana, "Ƙanwata." Kasa amsawa tayi, sai ƙara yin ƙasa da kanta tayi saboda wani sabon kuka da yake ƙoƙarin kubce mata. Bai damu da rashin amsawar ta ba, ya cigaba da cewa, "Kiyi haƙuri ƙanwata, kada ki ɗauka na kasa samar miki da farin ciki, wallahi ina iya bakin ƙoƙari na, yau tsawon wata guda kenan Da sakawa a fara sauke Alƙur'ani mai girma akan wannan al'amarin, sai an yi tsawon wata 3 ana yi kafin mu ga yadda Allah zai yi da mu. Ki ƙara kwantar da hankalinki tare da zurfafa addu'a, insha Allah komai zai wuce. Nima ina taya ki da addu'a. Burina kullum na ganku cikin farin ciki, kin ji? Bata samu damar buɗe bakinta ba sai gyaɗa kai da tayi alamar ta fahimta. Haka dai yayi ta yi mata nasiha tare da ƙara kwantar mata da hankali, sai da ya ga ta ɗan saki ranta kafin suka ɗunguma zuwa ɗakin mahaifiyar tasu. Bayan yayi mata addu'a, dan har yanzu bacci take yi, kafin ya fito yana ƙara jaddada duk abinda suke da buƙata ta sanar mai. Ta amsa da to kafin ya fice. Part ɗin Gimbiya Zulaihat ya nufa da wasu daga cikin fadawansa suna take mai baya tare da Waziri. Sai wuraren ƙarfe 1 kafin Muhsin ya fara ƙoƙarin tashi daga nannauyan baccin da ya ɗauke shi, duk da ba dan ya gaji ba, amma dole ya tashi ko dan time ɗin sallah yayi. Mafarkin da yayi ne ya faɗar mai da ranshi. A zuciyar shi ya ce, kar dai a ce abinda na saba yi yau ma shine na yi. Na shiga uku ni Muhsin, ya zan yi da rayuwata? Ƙoƙarin tashi ya fara yi, amma abinda yaji shi ya saka shi komawa ya kwanta yana zaro ido tare da jin wata muguwar faɗuwar gaba. Cikin sauri ya kai hannun shi wurin yana son tantance gaskiyar abinda ya ji, amma jin ya taɓo wani abu yasa yayi saurin miƙewa zaune tare da furta. To masu saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen littafin mu na Dr. Muhsin, babi na 3. Mu haɗu da ku a cikin babi na 4 idan Allah ya kai mu. Tare suke. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin.